Baya kuma fita a lafazi. To zaka ce me fa'idar rubuta wannan ya'un din? To in ka zo rubuta Ƙur'ani, dole yadda suka rubuta wannan ya'un din kai ma sai ka rubuta, saboda akwai hikimar da yasa aka rubuta wannan ya'un din. Saboda idan wannan ya'un din tana mayar da adadin harufan su zamanto 63 ne. In ba a rubuta wannan ya'un ba, adadin harufan zai zamanto 53 ne, saboda ya'un din adadin alhisabul jummal adadi 10 yake bayarwa. In ya zama 53, shekarun manzan Allah da ya rayu a Makka kenan. Ana so kuma shekarun ya zamanto cicif shekarunsa gaba ɗaya 63. Shine duk da wannan yawon ɗin baya cikin lafazin da za a karanta, sai suka rubuta sukun a kai domin a nuna cewa ba a karanta shi. Da fata ka gane. To haka irin su min tilqa'i nafsi, kaga min tilqa'i nafsi ne, amma bayan hamzan aka rubuta ya'un mai sukun, ka gani? Haka wasa ma'a banaina bi aidin, bi aidin, ka gani? Amma ka rubuta ya'un guda biyu. Shi yasa ma gardawan da ba sani ba sai suke karanta duka, su karanta wasa ma'a banaina bi aidin, ka gane? To saboda haka waɗannan ka'idodi na rasumu, ka rubuta Qur'ani daga Bakara har Nasi aka baka dubawa da waɗannan ka'idodi, shi ake cewa satu. Satun nan sai ka yi so ɗaya, so biyu, so uku aƙalla, sai a yanka takarda a baka kuma ka rubuta kwafi na Ƙur'ani shi ma exactly kamar kowanne kwafi. Daga nan ne za a yadda kai ma haddacin Ƙur'ani. Sabanin tsarinmu na zamani na haddace Ƙur'ani, in dai za ka iya shiga musabaka ka ci, kawai kai mahaddacin Ƙur'ani. Shi yasa na taba ba wa majalisar mu ta musabaka shawara cewa manufofin musabaka zuwa wannan lokaci na koyan tajwidi, wato an cimma waɗannan manufofi, a canja salon musabakar.
To.
Na taɓa ba da wannan shawara, amma har yanzu ina ganin su majalisar musabaka ta ƙasa ɗin ba su ɗauki wannan shawara sun fara aiki da shi ba. Na ce salon da za a canja, a dawo a fara musabakar ta kira'at gaba ɗayansa, a ko alkira'atu saba ko alkira'atu ashar. Sannan na biyu, a dawo a fara musabaka ta rasm ɗin da muka yi magana a kai, ta satu ɗin. Da wannan kuma zai sa kira'o'i na Ƙur'ani su yaɗu cikin al'umma, kuma a ƙara yaɗa abin da da a tsangaya ne kaɗai ake samunsa, sai a dawo a kowane makarantu na Ƙur'ani ya kasance bayan sun haddace za a koya musu dokokin rubutun Ƙur'anin, nan ma sai su zo su rubuta.
Su rubuta.
Ka gane? To ta nan ne za ka gane gudunmawar da su tsangayoyi suka bayar na kiyaye Ƙur'anin ne gaba ɗaya daga sarwanta. Ka gane? Yanzu misali a familin mu, a gani a yanzu maganan da muke, a familin mu akalla za ka samu mahaddatan Ƙur'ani 40 ko fiye da 40. Kowanne ɗaya ya rubuta Ƙur'ani irin wanda nake ma bayani a kai, nasa na kansa. Ta Ƙur'ani nan shekaru ɗaruruka nawa za su yi? To kowanne ɗaya cikin Allah ya sa ya bar duniya fa, ba ya bar Ƙur'ani rubutacce ba, wanda bai rubuta ba kuma ya bar duniya fa ya tafi da lafuzzukansa.
La haula wala quwwata illa
To saboda haka ne zaka gane wannan yana ɗaya daga cikin gudunmawar da tsangayoyi suka bayar, wanda da yawa mutane sun gafala daga wannan, ko a rashin sani ko a rashin bincike. Sannan gudunmawa na biyu, sanin kowa ne a tsangaya an fi samun yawan mahaddatan Ƙur'ani. Misalin da zan baka, makarantar mu da muka tsara, tsangaya ce muka mayar da ita ta zamanin nan, duk shekara akalla za mu yayi mahaddatan Ƙur'ani 100, 100, 100.
100.
Wannan a reshe guda ɗaya, muna da resuna guda 90 da wani abu. Ya gani? To kaga ta nan ne zaka gane yawan yawan mahaddatan Qur'ani wato suna fitowa a tsangayoyi ne. Sannan akwai abu muhimmi guda ɗaya, karamakumullah. Duk takardun da aka rubuta irin na da, wanda yau ake kiransu makhtutat, ka gane, ko dokta ne ko PhD za ka yi ko majistar za ka yi, duk irin karatun da za ka yi aka baka bahas, to za ka je ka nemo makhtutat, irin takardu na da na ilimi wanda aka rubuta da hannu. To in ka duba sama da shekara dubu dubu da wani abu, za ka ga an yi rubutun ne irin rubutun tsangaya.
Ka gane? Da tawada da alkalami kuma da salon irin rubutu na tsangaya. Ko su Sahihul Bukhari nan, su Sahihul Muslim, su Tirmizi, ka ɗauko kofi na da kafin zamanin buga littattafai ya zo, za ka ga an rubuta su da rubutu irin na tsangaya. Shine wanda ake cewa al-makhtutat ko at-turathul ilmi din kenan. To saboda haka kenan tsangayoyin su suka kiyaye mana Qur'ani daga salwanta, su suka kiyaye mana ilimi daga salwanta. Saboda haka da ba su rubuta littattafan na ilimin ba, ba zai iso wajenmu ba.
Wajenmu ba na.
Da fata ka gane.
Muna fahimta malam.
Na'am.
To kusan malam, da kusan a ƙarshe ƙarshen nan ka ɗauko bayani da cewar dama ina so in ji cewar wannan duk bayanin da kake yi bai kamata a ce malam baka da wani tsari ko baku da wani tsari da kuka zo da shi wanda zai zama irin baina zalika sabila, yana tafiya da zamani kuma ya riƙe darajar da ake da ita ta hadda Alkur'ani din gaba ɗaya. Yanzu ka somo bayanin cewa a kuna yaya ɗalibai a makarantar da kuke da shi har 100 a kowace shekara kenan ko?
Na'am.
Na'am. Shi ita wannan tsarin a taƙaice malam, menene tsarin da kuka bi har kuka cimma wannan muradi? Kuka zo kuma kuka tunda akwai yiwuwar kun dan hada dama da hauni a cikin tafiyar taku.
Na'am.
To malam, ya kuka tafiyar da wannan abu kuma ya aka kuka samu nasara?
Na'am. Wato abin da yake faruwa, kasancewa alhamdulillah gidanmu gidan tsangaya ne, iyaye da kakanni duk wato malaman tsangaya ne, shehunan tsangaya ne. Sannan ni kaina na haddace Qur'ani a tsangaya. Abin da nake ma bayani a kai, satu ko rubuta Qur'ani duk na yi su. Kaga abu ne wanda a ciki na tashi.
Na'am.
To ganin irin wasu matsaloli da suke fuskantar waɗannan tsangayoyin a taƙaice, wato suka zamo ba kaman ba su da kula kaman irin na da. Abin da ya janyo rashin kula irin na da, na ɗaya kaga da kamar yadda na gaya ma suna da mizaniya ko bajetin ana yi da su. Akwai dokar ciyar da almajirai da magidanta aka samu su daular Kanem Borno da daular Shehu Usman Dan Fodiyo, misalin nahiyar nan namu ba. To da wannan mizaniyar aka janye ta, da wannan tallafin ya zamo babu, to sai ya kasance da yawa daga cikin makarantan Ƙur'ani a tsangayoyi rayuwa ya yi tsada, suka fara tunanin ƙauracewa karatun tsangayar a koma karatun islamiyya, bisani a samu shahada a samu aiki, aka koma wannan.
Na'am.
To sai muka fuskanci hatsarin abin, idan ba a gyara abin ba zuwa gaba, to karatun tsangayan ko ya zo ya yi rauni ko ya zamanto babu.
Na'am.
To ganin wannan ne muka zauna muka yi nazari, muka tsara, muka buɗe wata makaranta ta tsangaya, sai muka sa mata suna. Kun ga saɓanin makarantu na tsangaya da ai ba su da suna, sai dai a ce tsangayar gwaniwa ne, tsangayan gangaramwa ne, tsangayan shagwa ne ba. To a wannan tsari sai muka sa mata suna abin nan Katatibu Daril Furqan Annamuzajiya. In a Hausa ne misali, Darul Furqan Tsangaya Model School.
Na'am.
Ma'ana Darul Furqan sunan makaranta, tsangaya ce model, ma'ana ta zamani ko? To wannan shine muka sa mata suna. Sannan muka yi gyare-gyare da yawa wanda ba mu da lokacin da za mu yi magana a kai. Amma a taƙaice, koyar da baki da aka saba ana yi Hausawa da Hausa, Fulani da Fulanci, Bare-bari da Barbarci ba, sai muka fassara salon koyar da bakin zuwa Larabci. Sai muka mayar da fassarar littafi. Wannan littafi da a tsangaya in ka fara koyan baki za ka yi shekara 2, 3, 4 kana kawai koyan baki.